Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tsakanin Soja Boy da 'yan fim ɗin Kano ta kace me, Ummu Shehu da Shehin TikTok allura ta tono garma. A 'yan kwanakin nan abin da ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine batun wannan jarumin kuma mawaƙi ɗan asalin Sokoto mazaunin Kaduna mai suna Soja Boy, da ya fito da salon waƙa da rungume-rungume da ya ɗauki hankali ake kuma ta cece kuce a.
Ke ce bugun zuciyata.
Da kuɗinka aure na ba za ka samu ba, da halinka shine ni zan zo in matar ba, da abin da ai kuɗi ba za su baka ba. Na faɗa maka ne ba kowa ne ke dalin zamba. Hattara dai kai na zaɓa gwarzo daga ɓarina. Duniya ta ta yi daɗi ga mai riƙe sirrina. Tun daga ka ba tunanin wa zai zama angona. Fiffike na gajimarai tun na tafi soyayya. Bugun zuciya, bugun zuciya ta ce kai. Bugun zuciya, kai ne bugun zuciya ta.
‘Yan mata soyayya. Soja Boy. Kikin tsashi shirya ga kyautar miji, in ba magana ta ce ba wanne za ki ji. Ni dai na mutu kan ƙauna yau ina aji, kin zamo min wani sarse daga nan na ji. Komai ai ba dacewa in dai ba gwaji, kin nuna mini so ƙauna yaya zan gaji. Na sha faɗa ba wata sai ke mai babban aji, ke ce za na so tun a dare zuwa safiya. Bugun zuciya, bugun zuciya ta ce, bugun zuciya, ke ce bugun zuciya ta. Ke ce bugun zuciya ta.
Da kuɗinka aure na ba za ka samu ba, da halinka shine ni zan zo in matar ba, da abin da ai kuɗi ba za su baka ba. Na faɗa maka ne ba kowa ne ke dalin zamba. Hattara dai kai na zaɓa gwarzo daga ɓarina. Duniya ta ta yi daɗi ga mai riƙe sirrina. Tun daga ka ba tunanin wa zai zama angona. Fiffike na gajimarai tun na tafi soyayya. Bugun zuciya, bugun zuciya ta ce kai.
Kamar yadda da dama suka sani, Soja Boy na daga cikin jaruman da za a iya kira da tsagera ko a sashi a layin marasa ta ido. Domin ko batun yau mai abin da ya dame wannan ya shanye. A wani reality show da suka yi da wata ba'amurkiya mai suna Lisa, wanda abubuwan da aka yi a wannan reality show duk wanda ya gani ba zai yi mamakin dan Soja Boy ya yi abubuwan da yake yi yanzu ba.
Lisa, ya na yi kissing nata. Audience ɗina waɗanda suka bani contract, waɗanda suka duba potential ɗina, suka aminta da cewa zan iya musu abin da suke so. 90% nasu ba musulmai ba ne, sannan kuma pattern ɗin business ɗin babu addini a ciki, babu Christianity, babu Islam. Abinda audience suke so, ka ba su abin da suke so, abin da kamfani yake so, ka ba su abin da suke so. Ka amince za ka yi? Eh, na amince zan yi. Then go ahead.
Sai dai a sakamakon wannan bidiyo da yake yi, hukumar tace fina-finai ta fitar da sanarwar dakatar da shi daga Kannywood.
Lamarin da ya ɗaga hankalin jarumin, ya fito yana maganganu kamar na gori ga 'yan fim ɗin, inda yake nuna shi yake taimaka musu ma ba su suke taimakonsa ba. Kana ya bayyana yana abin da yake ne don ɗaukaka Kannywood ɗin a duniya, yadda abubuwa za su karɓa a duniya.
Fim ɗin da ka ga na fito, taimako nake fitowa. Mafi yawancin fina-finan ma zan kawo kayana, zan zo da motata, zan biya kuɗin hotel ɗina, kuma zan fito maka a fim. Shi yasa ba kwa yawan ganin a fina-finan, saboda me? In dai ba wani kyakkyawar mu'amala muke da kai ba a matsayin ka na abokina, ba za ma ka kira ni ba, dan ka san baka da kuɗin da zaka iya biya na. Baka da shi. So a ce an korin daga harkan Kannywood, ai abin ban dariya ne. In akwai mutum ƙwaya ɗaya da ya san cewa ya kira ni ya sa na fim a Kannywood kuma ya bani kuɗi, ya fito ya faɗa. Kai, idan akwai ma wanda ya san cewa ya kira ni ya sa ni fim, ya biya mun kuɗin hotel ɗin zamana, ya fito ya faɗa. Babu. So ni in kora ne, sai dai ni in kora Kannywood. Saboda ni Kannywood babu guri ƙwaya ɗaya da ta taimake ni. Amma ina zama da mutanen da suke ciki, su irin directors ne haka, ko kuma producers ne, ko wasu jarumai ne, duk abokanai na ne. Suna nan Birjit, abokanai na ne. Amma maganan taimako, ni fa ina ganin ku yan arewa da kuka fara kallo na a harkan maybe na Ladidi ko Yahoo Boy ko Barauniyan Amarya ko waye, ina ganin ba ku san da ba ne sai a wannan lokacin. Ku je ku yi bincike akan waye Usman Soja Boy. Ba ikirari nake ba, alfahari nake ba. Babu abin da Kannywood za ta iya min a yanzu, babu shi. Na ta taimake ni a kariya ko kuma a taimake ni in samu kuɗi, babu shi. Duk wanda ya ganni a Kannywood da producing ya gani. Duk wanda ya ganni a Kannywood ya ga ina ciro kuɗi ne in sa kuɗi na in yi fim. In biya ka, ka zo ka yi mun aiki in biya ka, shi yake haɗa da Kannywood. Babu mutum ƙwaya ɗaya zai kira ne ce na ji nawa Usman Soja Boy aiki kyauta, babu shi. Ko kuma na ji na kira Usman Soja Boy na sa shi a fim ina an san shi saboda, babu shi. In ka kira ni ka sana a fim, to taimakon ka ne. Saboda ni ka kawo ni ka ce in maka fim, nawa ne budget ɗin na fim gaba ɗaya? In dai ba irin waɗanda suke manya-manya ba, ba abun alfahari ba ne, amma a fito a ce an korin daga Kannywood. How? How? In kaman ka same ni zaune ba wani abin da nake, ko kuma ina son yin harkar nan ta fim, eh, kuma Allah da ikon sa maybe ban da ƙarfin yi, ban da ƙarfin producing, kuma ban da, ka ɗauke ni kasa ne ka riƙe mu wuta sai da ka mai da ni jarumi, eh. Wannan sai in ce eh to Kannywood ta taimake ni kuma ga masu gidaje na, saboda haka dole in dan like, but babu, ba mutum ƙwaya ɗaya da zai kira ka ya ce maka shi mai gidana ne a Kannywood, babu shi. In kuma akwai shi ya faɗa. Daga abokanai na sai yayuna. Yayuna irin su jerin su Ali Nuhu da sauransu, wannan yayuna ne, ko ba komai shekaru sun girme ni. Ko kafin in fara hawa kwalba an gansu, ko kafin in gama digiri sun yi. So zan mutunta su ta wannan ɓangaren na cewa su manya ne, kuma ina mutunta su, dama haka nake. Duk wanda ya san da zai gama cewa haka nake. Amma maganan taimako a fim ko a waƙa, ba wannan mahalukin, duk Kannywood, in kuma ya san ya fito ya faɗa. Babu shi, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya taimake ni. Sannan babu wani wanda ya ɗauko ne min, in ka ganna ma a fim taimako na yi. Wasu fina-finan ma har da motoci na a ciki, zaka ga an ɗauko mota ɗaya, mota, duk motoci na ne nake ba da, kun ba biya na ake ba. Nawa ake biyan mota ta yi a gurin harkan fim? 50,000. Amma haka zan ba da mota na, ba zan karɓi kuɗi ba. Hotel nan nake zama, karanci in na shekaru wani gurin inda nake kama 50,000, wasu ma 100,000. Haka zan yi kwana huɗu biyar. Ni nake ci da kaina, ni nake cin abinci na. Kuma in kai mun aiki, in ana biyan ka naira 20,000, ina biya 30,000 ko 50,000 ko 40,000. So ni ne za a kora? Magana ta Allah dai, tsakanin da Allah mu yi wannan maganan. Ban so in yi maganan ba, amma da na ga an rubuta wai an kore ni, nace to wannan insult din yayi yawa. Na farko dai kun
Wannan maganganu nashi ya sa darakta Sadiq Mafiya ya wani rubutu na hannunka mai sanda ga 'yan fim ɗin da suka jawo musu wannan gori, inda ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa wannan darasi ne ga producers ɗin Kannywood. Kowaye za ka yi aiki da shi, ku yarjejeniya da shi, ka ba shi haƙƙinsa saboda kare mutuncin sana'a da masana'antarka. Ko da ya ce kyauta zai yi maka, ka ce a'a, ka biya shi idan ya so ya kyautar da kuɗin ga crews ɗin aikin saboda gudun gori. Baya ga Sadiq Mafiya, 'yan fim da dama sun fito sun maganta kan wannan batu, inda Lawan Ahmad ma ya fito ya wallafa rubuce-rubuce a shafinsa, inda ya fara da wallafa cewa maganin wasu 'yan Kannywood kenan waɗanda da sun ga mutum ya zo da 'yan kuɗinsa sai su yi ta rawar jiki sai sun burge shi. To ga irin ta nan, Sai ku kiyaye. Kana ya ƙara wani rubutun inda ya rubuta cewa idan za ku saka mutane a fim, ku riƙa saka waɗanda za su mutunta ku su mutunta sana'arku. Ku daina saka mutane daga, ku rinƙa tantancewa. Sai kun san mutum mutuncinsa inda ya fito zai mutunta ku koko. In dai har za ka saka mutum a fim, dole za ka san waye shi, wani irin hali ne da shi kafin ka saka shi. Idan ba haka ba za ku yi ta saka su suna zuwa suna zagin ku. Ya kamata a yi wannan masana'antar ƙofar shiga da fita. Shawara ce. Baya ga Lawan Ahmad, Darakta Abdulaziz Dan Small shi ma ya fito ya kalubalanci wannan batu na Soja Boy, inda ya bayyana kamar da ya ce wanda ya san ya taɓa biyan sa ya yi magana. Ya fito ya bayyana ya biya shi a fim ɗin Barauniya Amarya har kuɗi 350,000, wanda a cewarsa ko wani babban jarumi da ya fi shi ya ba wannan kuɗin zai ji daɗi.
Assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Dan Small, producer a masana'antar Kano. Na ji bayanin da Soja Boy yayi akan masana'antar tun da ya fara ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi ya bashi, in akwai wanda ya taɓa bashi ya ɗaga hannu, to ni na ɗaga hannu, ni na san na taɓa ba Soja Boy kuɗi, wanda ya zo ya min aikin Barauniya Amarya, wanda kuma na je ya ambace shi a cikin list ɗin fina-finan da yake cewa ya yi. Ni kuma na san na bashi, wanda Abdul Gai shine production manager na, da shi ne shawarar duk abin da ne. Farkon zuwansa ya mun kwana 4, na ɗau naira 200,000 na bayar a matsayin kuɗin hotel ɗinsa. Na biyu ya ƙara dawowa, na ƙara bashi da ya mun kwana 2, don kwana ɗaya ma da wuni ɗaya ne, na ƙara ɗaukan naira 100,000 na ƙara mai kuɗin hotel a ran da ya zo. Sannan na ƙara ran da zai tafi na ɗau naira 50,000 na bashi, na ce Soja Boy ka ƙara mai. Na duk wani abin kuma mun yi ne da shi cikin girmamawa da mutuntaka, saboda cewa ba zai ciniki da ni ba, ko ba yadda ban yi da shi ba, ya nuna ai ba wannan tsakanin da shi, kawai in je in payment ɗin hotel ɗinsa kaza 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 kaza, in ya tashi tafiya kawai in zuba mai mai. Kuma haka ne na yi shi, kuma ina tunanin mun yi shi cikin mutuntaka da daraja, ina tunanin akwai zumunci. So amma a irin maganganun da na ji ban ji daɗi ba. Kuma waɗannan abubuwan ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu dinga ƙoƙari muna wa junanmu adalci, dan na san wannan kuɗin da na bashi ko jarumi babba wanda ya fi shi zan iya ɗaukan kuɗin nan in bashi ya yi farin ciki da su a tunanina a dai wannan kwanakin da muka yi. Na gode, wassalam, ina maka fatan alkhairi.
Wannan mabuciyar dandalin Instagram ɗin nan ma Mufida Rashid da aka fi sani da 'yar ƙasa, wanda mafi yawan lokuta takan yi tsokaci akan al'amuran da suka shafi Kannywood da ma dandalin TikTok da sauran al'amura na yau da kullum. Ta yi tsokaci kan wannan bawan Allah, inda ta yi wani dogon rubutu na ƙalubalantarsa a shafinta, inda ta rubuta cewa "To whom it may concern. Matsala ta da wannan gayan shine yana ta tunzura mutanen mu na arewa da su kwaza da su rungume rungume a videos. A yayi iskanci da rungumar fa, har yanzu mutanen da suka hau kan waƙar tasa ba su kai 300 ba. Duk da an haɗa da promoting, an biya bloggers, an bi 'yan TikTok, amma duk wannan abin ko mutane 500 ba su hau waƙar ba. Ku faɗa masa kuɗi ba shine talent ɗin waƙa ba, haka zalika jahilci baya taɓa iya yin waƙa. Ku tani tambayarsa, shin da ya cire kunyar ya fi Nazira da Sa'alunuhu kuɗi ne? Da suna ne? Da iskanci na da rana, ai da ta nufo futu yayi blowing. Rike addini da al'adarmu ita ce ta kai Shata da Hamisu Breaker da Alijita da Ɗan Musa da Ado Gwanja da Nazifi Asnanic da Alan Waƙa inda suke. Kuma bana ji haka gama rungume rungumanka ba za ka taɓa kaiwa kwatankwacinsa ba, tare da dukiya ko in ce arzikin da suka samu a waƙa ba. Yanzu ma zuwan TikTok ba irin tashin hankalin da ba ma gani, muna ta addu'a kawai sai kai fali yayi briti ka zo kana tunzura mana yaran mu yan social media arewa. Duk da na san dai kai wannan ne domin ka jawo hankalin mu yi magana. To na taya kamar na mun yi magana, je ka huta. Ka ji dai kai ta rungume runguman kai kaɗai, ka ƙyale mana yaran mu. Allah ka shirya maka shirya mana zuri'a albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana maganin masifar da ta doso mana. Amin. Taku mai nagarta Mufida Rashid. Tun kafin ta kai ga haka ma, an sha zama da shi a live chat ana ƙoƙarin nusar da shi illa hakan a addinance da ma a fagen sana'ar tashi. Amma ya ƙi ƙasa, ya ce shi fa sana'a yake ba faɗakarwa ba. Saboda haka zai yi ne yadda yake a ƙa'ida. A ce wasu in abin da yake yi haramun ne, duk 'yan fim ɗin ma haramun suke aikatawa, tunda fim da waƙa duka haramun ne, da sauran maganganu da ya yi. A ɗaya ɓangaren kuma, game da kamu da jaruma Umma Shehu ta saka aka yi wannan ɗan TikTok ɗin nan da ake kira da shehin TikTok. Allura ce ta tono garma. Domin ko wani ma'abocin TikTok ya bankaɗo ainihin dalilin da ya saka tun da fari shehin TikTok ɗin ya yi maganar da ya akan Umma Shehu, har ta kai ga kama shi. Idan ba ku manta ba, shekaru 2 baya, Umma Shehu ta yi tallan wani maganin mata da ta yi maganganu masu nauyi da aka dinga yaɗawa, wanda take bayanin ko da mace ta yi runs tana da maganin da za su siyar mata da za ta koma kamar ba ta taɓa yin komai ba.
Wanda wannan shine dalilin da ya saka shi kuma shehin TikTok ɗin ya ce ta ɗaure wa zina gindi.
Umma Shehu mai izifi izifi, Umma kaca kaca, Umma mai maganin cin gato. Umma Shehu, zuwa ne na baki shawara, mu yi wa kanmu adalci. Ki manta da maganar wannan dan daudin Dadilola da ya fito yake manipulating din mutane, yake cewa wai wannan mutumin ya fito ya ce miki, ko da ke na ji mutane suna cewa wai an fito an ce miki mazinaciya, fasika, wai a kawo hujjar zina a kanki. Ni na san bai ce miki mazinaciya ba, ke ma kin san bai ce miki mazinaciya ba, haka wanda ya magana ya san bai ce miki mazinaciya ba, kowa ya san akan bidiyon da wannan bawan Allah yake magana. Jama'a, bari sa muku wannan bidiyon ku ji, bari sa muku bidiyon da Umma Shehu ta yi, Shehu Malami ya fito ya magana a kanta. Ku saurari nata, ku saurari nashi, dan Allah a yi wa kowa adalci.
Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗanyi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kaɗai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Duk namiji in ya yi aure yana so ya ji matar shi shi ya yi this virgin ɗinta, don haka wannan shi kaɗai ya isa gayya. Wannan da kuke kallon shi, kan bura uban nan, Allah na tuba, Allah kar ka tsine, in ya tsine za a lalace. Kun san sunan shi? Kaca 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 kaca. Wayyo Allah na, wallahi duk wanda ta sha wannan abin sai ta canza pants.
Yawwa, to bayan Umma Shehu ta yi wannan bidiyo, ta yi tallan maganin nan, hukumar Hizba da mutane da yawa suka ga rashin dacewar wannan bidiyo. Domin abin da suke gani shine idan aka ce yau 'yan mata da ke zaune a gida, tsoron tonan asiri da tsoron abin da zai biyo baya idan aka gane cewa suna zina shi ke sa suke kame kansu. Sai aka ga cewar idan fa suka gane cewar ga wani abu da za su sha, idan suka je suka yi zina ba za a gane ba, to hakan zai kawo na kasa ga al'umma, kuma za a samu yaduwar zinace-zinace. Mutane da yawa suka fito suka yi mata magana, 'yan Hizba ma suka gayyace ta. To a lokacin da 'yan Hizba suka yi mata magana, Umma Shehu sai ta musu wannan bidiyon.
Ko in Hizban ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi, akwai masu neman matan su ma. Wallahi wallahi in ka ce za ka kira suna sai an yi mamaki. In Hizba kuma manyan su, barin gaya miki.
Bayan Umma Shehu ta musu wannan bidiyon, ran mutane da yawa sun ɓaci, kowa ya fito ya yi maganganu da yawa, ya nuna mata rashin dacewar haka, har da manya daga cikin masana'antar su ta fim. Daga ciki kuma akwai wannan bawan Allah shi ma da ya magana, ku ji abin da ya ce.
Kin so society na Hausawa, kina magana da Hausa, kina fito da gaban namiji na roba da sunan kina tallan magani, wa ke haka? Kina fito da gaban namiji na roba kina faɗan batsa kala kala. Mu bari ai promoting abin da tabara da lalacewa irin haka ya zama normal a society ba. Yan Hizban ma akwai masu neman mata, akwai masu, duk mun sani. A rasa wanda zai magana sai ke, ko kunya babu. A rasa wanda zai magana sai wadda bata san ma menene izu a Alkur'ani ba, balle ta san ƙwaya nawa ta yi. Sai wacce bata san me ya wace ce ta haifi manzon Allah ba. Basic questions mun aka tambaye ki a TV ba ki iya amsawa akan addinin Islama, sai ki zo kuma ke za ki gaya ma addinin musulunci abin da saboda musulunci ne bai da license, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama.
Ƙura ta lafa, sai wannan bawan Allah ya zo da nashi content ɗin, ya ɗauko wannan bidiyon da ta yi wannan maganar da ya a kai. Dan Allah jama'a, ina so ku saurari bidiyon wannan bawan Allah da kyau, mu yi wa kan adalci, ya fi muhimmanci a wannan bidiyon. Ku saurari abin da ya ce.
Sheikhiya Umma Shehu, Sheikhiya ‘yar Shehu kenan. Ad-Dawrawiyyatul Gindis Zinawi, Ad-Dawrawiyyatul Gindis Zinawi, wato su ne wanda suka ɗaure wa zina gindi, ake yin sa kuma ake ribatarsa, a kullum ake haƙa. Yawwa, to wannan shekhiya su ne suka samar da wannan sinadari na wani zaiti wanda bayan kin kammala zina sai ki dinga amfani da shi domin ya koma ya mai da ke budurwa.
Dan Allah jama'a, a matsayinta na uwa, yanzu ita ce ta aikata kuskure ko kuma wannan bawan Allah ne ya aikata kuskure? To my own opinion, ina ganin a matsayinta na uwa, ba kowane irin advert, kowane irin film, ko kuma kowane irin abu da ya zama is a publicity za a kawo Umma Shehu ta karɓa ba. Dole ya zama akwai abin da in ta rashin dacewarsa zai taɓa kimarta ko kuma zai taɓa mutuncin yarta, ta yi rejected ɗin wannan abin da ki karɓarsa.
To a ƙarshe dai, shehin TikTok ya fito ya ba da haƙuri ga Umma Shehu game da janye kalamansa. Da fatan Allah ya kyauta, ya sa ka social media ta sami abin da zai ta bibiyan mu har tsufan mu. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Muhammad Shamsuddin Adamu, wanda aka fi sani da Shehun TikTok. Na fito ina wannan magana ne akan bidiyon da na yi na Umma Shehu, wanda ga shi nan sama kamar yadda kuke gani, wannan screenshot ne nashi. Sannan bidiyon yanzu na riga na cire shi daga account ɗina. Amma abin da ya sa nake wannan bidiyon shine in shaida muku cewa wannan bidiyon da muka yi completely ba haka maganan yake ba. Kawai ƙage ne kuma mun yi kuskure. Wannan baiwar Allah, tsakani ga Allah dai ba haka take ba, kuma mu ma ba mu yi wani bincike ba a kai, kawai muka aiwatar da aikinmu saboda interest dai na mutum da kuma ɗan adam ajizi ne. Amma muna ba ta haƙuri da ta yafe mu, ta yi haƙuri da waɗanda muka baƙanta mawa su yi haƙuri. Sannan akwai waɗanda suke tunanin kamar wani ne ya samu muka yi bidiyon ko don a ci mutuncinta ko don wani interest na wani. Tsakani ga Allah babu wanda ya samu muka yi wannan bidiyon. Bidiyon nan kawai ni na initiating bidiyon kuma ni na yi. So babu wani wanda ya hannun shi yake cikin bidiyon, kuma ba mu yi don mu ɓata mata ba. Kawai dai an samu matsala, kuma muna fatan Allah ya yafe mana, kuma ita ma ta yafe mana. Na gode.
Kaji manya manya ita ce alwi alkaza alkaza zai alwiwi almenene. Sai ga manya ram a hannun manya, sai ga manya na ce ram a hannun manya. Duk inda ka san baiwar Allah nan, na san da cewa ban sani ba, baka san komai game da ita ba. A wannan social media platform ɗin tana ɗaya daga cikin matan da ba sa taɓa kowa, ba sa shiga harkan kowa, ba ta taɓa shiga, ba ta taɓa taka ma kowa, ba ta taɓa shiga harkan kowa ba. Duk inda aka kare da magana dai, she always respect herself. Ta san wace ce ita, she's an actress, amma duk da haka tana respecting kanta, baka taɓa ganin ta cikin scandal na abubuwa. Tunda aka yi abubuwa dai na interview da su menene, ba za ka ganta a cikin damuwar mutane ba. And to sum it up, ka san da cewa wannan fam tana da ya fa budurwa wanda she will try as much as possible to protecting interest in yarta. She will try as much as possible ta sa yarta ta respecting ɗinta. Sai ka zo social media ka tarnish mata image. You feel like in ka samu abu kawai kowa you guys can touch and go scot free. Ka zo kana taɓa ta, kuma abin nan da yake har mutane suna wani ah ya burge ya menene a comment section. Na ga abin arewa kwata-kwata in ba abin da aka zo da shi da bai dace ba ne ba kwa taɓa yaban abu mai kyau. To manya ya shiga hannu. Manya da sai ka explain a can. Ke kuma ina baki advice ɗin nan, ki tsaya sai ya gaya miki, sai ya baki shaidan abubuwan da munanan alkabayan da ya biki da su, sai ya baki shaidan inda haka ya kasance. Eh, kun gani, shi sa ce muku I love my friends. My friends are always classy. You will not just come for my friend haka kawai, irin haka kawai, and you feel da cewa she's not going to take action. Gara da ki ɗauki action, gara da ki ɗauki mataki, my sister. Ko ina yin ki 100% manya ya shiga hannu manya. Ina bidiyon manya? You not just be touching everybody. Why will you irin ya me yasa za ka yi mata irin wannan abin? Wani irin mummunan alkaba'i ne? What proof do you have against it? Yanzu ka proving. Sai ka kawo proof ɗin nan fa. You must provide wannan proof din manya. Ya kazaza alkaz kazaza alkazaza duk a tama addini izgili. Wannan izgili ne ma addini. Wannan izgili ne ma kakanan mai ilimi. You look so educated, you look so sounded. But amma kai naka inda ka gani kenan izgilanci. I'm not saying I'm perfect. Inda ce irin mu ne ma ka zo mana ka zazzage mu ka ce wani abu, za ce oh, after all su ma sun taba taba wani ko sun ma wani, amma ita ba ta taba kowa, ba ta shiga harkan kowa. Manya kin mun dadai sai ya ba da wannan shaidan. Gaskiya you need to protect your reputation at all means, at all costs. Wanda bai san darajar kanshi ba ne yake bari mutane su tafi scot free. Alko muna nan muna zu omo who just leave this matter for Matthias Tuwali, my friend.
Manya, manya. Manya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wato muridai suna ta ƙorafi akan cewa me Shehu ya naɗe makaranta na wasu kwanaki. Waɗansu sun yi ƙorafi akan koda muridi Adamu ne a bari ya ci gaba da jagorantar makaranta. To amma Allah cikin hikimarsa, wannan umara da muka je, Allah ya yi mun dawo lafiya, alhamdulillah. Shehu ya yi umara kuma mun yi ibada iya ibada akan ibada. Allahu akbar. Mun yi ibada, mun yi itikafi.
Sannan mun yi addu'a domin Allah ya tabbatar da shi har ga na gaban gaba ma.
Manya.
Allahu akbar.
Manya.
Mu muku addu'a kuma ku samu. Wanda bai je ba, Allah ya kira shi.
Manya.
Allahu akbar.
Manya.
Muna fata ko da baɗi ne kuma a yi da ku.
Manya.
Kowa ya kwantar da hankalinsa, duka za mu samu. Mun gane? Duka za mu samu.
Manya.
Karatu kuma za mu dawo mu ci gaba don ba a fasa karatu.
Manya.
Ba a fasa karatu.
Manya.
Malam ya ce ɗalibul ilmu faridatun ala kulli muslim. To karatu muna kansa, muna ƙara yinsa, muna zurfi a cikinsa. Sannan wannan shekhiya da ta ɗau nauyin wannan tafiya namu, muna mata fatan Allah ya saka mata da mafifici.
Manya. Manya.
Da me? Da mafifici. Sama dai akan sama dai. Saman dai saman dai. Allahu akbar.
Manya.
Wato da manyan shehunnai da huɗubai da muridai hada wasu awwam ma wanda suke attajurai sun yi gogoriyo a wurin ya kasance cewa me su suka ɗau nauyin tafiyan shehu.
Manya.
Amma da yake abin zaɓi ne na Allah. Allah ya ɗauki wannan maƙami ya danƙa a hannun wannan shekhiya.
Manya.
Allah ya bata wannan martaba.
Manya.
Ita ta samu. Ita ta samu. Allah ya zaɓe ta ya zama ita ta ɗau nauyin kai shehu ya yi aikin umararsa na farko.
Manya.
Allahu akbar.
Manya.
Allahu akbar.
Manya.
Kar ku damu. Kowa zai ji. Duk mun yi addu'a. Mun yi muku addu'a. Duk za ku bi izinin lahi.
Manya.
Kun fahimta?
Manya.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah kuma ya sa mu a danshin shehu don a ci gaba da shehuntaka, ilimi ya watsu har gaban watsuwa.
Manya. Manya.
Mu tura saƙo har gaban saƙo. Mu tura saƙo har gaban gaban saƙo. Har a cimma saƙo ya cimma saƙo a kan saƙo.
Manya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Manya.
Allah ya sa mu dace.
Manya. Manya.